Da ya kamata a ce mun wuce wannan matsayi ba tun yau ba. Kalaman da yake sa kowane zuciya mai ɗigon imani kokawa, wanda yake sa zogi da jin ina ma. Ina ma akwai hanyar kawar da duk wani matashi ko tsohon da ya ɗora hannunsa bisa jikin yarinya, ko ma in ce kowace mace. Ina ma akwai hukunci mai ƙarfin da zai tsorata duk mai niyya ko mai wannan halin. Ina ma ba a barin waɗannan mutane suna yawo bayan tabbas sun aikata wannan laifin. Ina ma maza za su karɓi nauyin kula da mace matsayin 'ya, uwa ko ƙanwa. Idan har a arewa mace bata samu mafaka ba, idan har tsakanin musulmi mace bata samu kwanciyar hankali ba, idan har tsakanin 'yan uwa da dangi mace bata samu kariya ba, idan har tsakanin Hausa Fulani mace bata samu tsaro ba, tabbas babu inda macen arewa za ta je ta samu cikakken kwanciyar hankali da kariya. Tabbas babu inda za ta samu muryar ƙaryata ƙarya. Tabbas babu ta inda za ta samu damar tsayawa a ƙafafunta. Har yaushe za a ci gaba da ƙaryar shigar banza ke sa fyaɗe? Har yaushe za a ci gaba da ƙin hukunta masu wannan laifi? Shin yaushe ne za a ɗauki fyaɗe abar da ke dakusar da rayuwar mace? Shin yaushe ne za a gane illar fyaɗe ta wuce ta zahiri don tashin hankali da taɓa kwanyar mace? Shin yaushe ne dangi za su riƙe ɗan uwa da zuciya guda? A wani lokaci ne maza za su fara amfani da lower your gaze? A wani rana ne za mu kwantar da hankalinmu sanin cewa mazanmu kariyarmu ne, 'yan uwanmu masu tsaronmu ne, masu babu dukkan farin ciki? Babu dalili guda da za a zayyano da nufi shine dalilin fyaɗe. Babu hujja, babu dalili. Fyaɗe daga zuciya ne, fyaɗe rashin imani ne.